أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba kawo muku fasarsari na mafarki da kuma nasihohi wadda suka shafi addinin Musulunci. A yau ma insha Allahumma rabbi kuna tare da mu a wani mafarki da za mu fassara. Wannan mafarki shine mafarkin da da yawa daga cikin mutane suna ganin sa suna shiga firgici da damuwa, saboda shi wannan mafarki da za mu fassara mafarki ne wanda ya shafi dabba. So dabbar kuma dabba ce mai kwarjini, mai ɗaukaka, wadda kusan ana tsoronta da kyau. To shine za mu fassara insha Allahumma rabbi. Dabbar da za mu yi bayani akan mafarkinta yau ita ce shine zaki, ko mu ce zakanya. Zaki namiji, zakanya kuma sai a ce mace. To alhamdulillah, da yawa sukan kira su yi tambaya, sun yi mafarkin zaki. So menene fassarar mafarkin zaki a cikin mafarki? Shi mafarkin zaki mafarki ne wanda kai tsaye mutane da yawa suna yin sa, wanda kusan suna shiga firgici idan sun yi shi, saboda zaki dabba ce wadda take mai firgitarwa, mai tsoratarwa, wadda kusan wannan shine har ma za ka ga mutum daga yayi mafarkin zaki yana cikin baccin masu ya farka. Idan ya farka kuma zai zama kusan cikin tsoro yake da firgici, ta zuwa yana kuma tambaya a cikin malamai, ko yana bibiya a kan intanet menene fassarar wannan mafarki da ya gani. Saboda shi zaki dabba ce wanda kusan in a farauta ne ma dabba ce babba, wadda kusan ba kowane irin nama take ci ba, sai naman da ta ga dama. To idan mutum ya gan shi a cikin mafarki, ya ga ga zaki yana shigo masa gidansa, to tare da kuma a yanayi shi wannan mutumi yana cikin hutu na rayuwa da komai da komai, sai kuma yi mafarkin ga zaki yana shigowa gidansa, to wannan ana masa nuni cewa wannan mutumi ya tashi ya nemi tsarin Allah ya kiyaye shi daga jinya, domin shi wannan shigowar zaki cikin gidan da yake mafarki ne da yake nuna jinya za ta iya samunsa shi wannan mutumi ko kuma wani daga cikin mutanen gidan, jinya za ta iya samunsa. To don haka ya yi ƙoƙari ya yi ta addu'a, kamar yadda muna yawan faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa mana cewa wa a'iddu lil bala'i du'a. Annabi ya ce ku yi wa bala'i tanadin addu'a. To wannan sai mutum ya yi ta addu'a, insha Allah Allah zai raba shi da wannan jinya da yake gani za ta same shi a mafarki. Sannan mutum ya ga zaki yana ta kewayawa a kusan eriyar gidan da yake yi, ko kuma a ce misali ga gidansa a nan, amma zakin yana ta murawaga, yana ta kewayawa a eriyar gidansa. To wannan shi kuma ana nuna masa cewa akwai wani maƙiyi ne mai ƙarfin gaske, maƙiyin yana bibiyarsa a ɓoye, yana bibiyar sirrikansa, yana sanin yaya zai yi ya cutar da shi. Don haka sai iya bakin ƙoƙari ya ci gaba da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi. Ko kuma wani daga cikin mutanen wannan gidan a kai tsaye shi ana nuna cewa akwai dai wanda wani maƙiyi ke bibiyarsa idan aka ce zakin yana ta kewaye wannan gida, yana ta yawo haka. Ko kuma dai a wani mutum daga cikinsu zai yi jinya, kamar yadda muka faɗa a na wancan shigowar zaki cikin gida ɗin. Sai kuma mutumin da ya zama shi ya yi mafarkin zaki ɗin yana ƙoƙarin afko masa.
Ma'ana zaki yana ƙoƙarin afko masa. To a duk lokacin da ya ga mutum ya yi mafarki ga zaki yana ƙoƙarin afko masa, to kai tsaye wannan ana nuna masa idan zakin yana farautarsa ko ya yi yunƙurin kama shi, to ana nuna masa maƙiyi ne ko kuma rashin lafiya da za ta same shi a wani guri, ko kuma dai ana nuna masa cewa wani abu ne zai same shi wanda ba zai ji daɗinsa ba. Shi kuma idan har mutum ya ga a mafarki zaki ya biyo shi da gudu, sai kuma ya ga har ya samu ya tsere ma wannan zaki, zakin bai kama shi ba, to wannan ana nuna masa in Allah ya yarda zai kuɓuta daga sharrin maƙiyansa ko wani maƙiyansa da ya sa shi a gaba, in Allah ya yarda zai rabu da shi babu wata matsala. To mutumin da kuma ya ga yana cin naman zaki, so shi kuma yaya batun mafarkinsa yake? So domin mafarki yana zuwa da abu da yawa wanda su yan uwa masu bibiyar mu suna yawan ba mu labarai kala-kala, wanda idan kai ba ma layin ka ba ne fassara mafarki, in an gaya ma wani abu sai ka ce kai kamar mutum ƙarya sa ya shirya, ko ba ƙarya ba ne. To a cin naman zaki a mafarki, idan mutum ya ga yana cin naman zaki, to ana nuna masa idan maƙiya ne yake da su, insha Allahumma rabi wa'annan maƙiya zai fi ƙarfinsu, zai yi nasara a kansu, ba za su iya da shi ba. Ko kuma ana nuna masa cewa in ba nasara ba ne, misali ya riga ya yi nasarar a kansu, sun gwabza, sun gwabza, sun ga ba za su iya ba, so shi kuma wannan abin da ake nuna masa shine a maƙiyan da suka sa shi gaba, karyewarsu da lalacewarsu ta zo ta, don haka wannan ya yi murna, ya yi iya bakin ƙoƙari ya ci gaba da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa tsari. Ma'ana in kaga kana cin naman zakin alhalin misali kai ɗin mutum ne mai izza ko mai wani mulki ko mai wani ƙarfi ko mai wani kwarjini, ana nuna maka insha Allahumma rabbi maƙiyan nan naka za a fi ƙarfinsu, za a yi nasara. Ko kuma misali kai ne kaga kuna cin naman zakin tare da wani, ana nuna ma ta sanadiyar wani mutum qualitative one, wani mutum mai ƙwari ko mai ƙarfi ko mai buwaya, za a yi maganin maƙiyanka insha Allahu a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Sannan ganin mutum ya yi mafarkin zaki, zakin kawai gashi nan a tsaye ba tare da ya afko mar ba, ba tare da yana bibiyarsa zai cutar da shi ba. To idan mutum dai mai rayuwa ta harkar dan mai sha'awar mulki, to ana nuna masa cewa wannan sha'awar mulki ne da sha'awar buwaya da ƙarfi a cikin mutane. Kuma in Allah ya yarda in ya ci gaba da addu'a, Allah zai iya tabbatar masa da mafarkinsa. A lokacin da mutum ya yi mafarkin zaki, kun san zakunan kala-kala, duk da yake ba layin wani farauta muke ba, so amma zakin na jejin arewaci kalarsa za ka ga yanayinsa kamar yana sanja daban, a zakin da yake kudanci yanayinsa daban, zakin ƙasashe da yawa za a ga yanayin jikinsu, saboda duk inda dabba take a wannan yanayin gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya fi yin ta kalar wannan gurin. Don haka yanayin abincin da take ci shi za a ga ta fi sufantuwa da shi da kuma kalar jejin da take rayuwa. To idan mutum ya yi mafarkin baƙin zaki, to wannan lokacin da mutum ya yi mafarkin zaki, to shi ma dai ana nuna masa ya tashi ya addu'a ne, domin shi wannan mai bacci da ya yi mafarkin zaki, to ana nuna masa gaskiya zai fuskanci ƙalubale da kuma wani baƙin ciki da wasu damuwoyi na rayuwa. Shi kuma zaki idan ya zama farin zaki mutum ya gani kyakkyawa haka, so shi kuma wannan nuni ne akan cewa wannan mutumi zai samu ƙarfi, in ma na jiki in ma na kuɗi dai zai samu. Sannan kuma idan mai neman matsayi ne ko kuma yana da alaƙa da wani harkar ɗaukar ɗora matsayi, to in Allah yadda za a ɗora shi akan wani matsayi da zai samu ɗaukaka. Sannan kuma idan har mace ce ta yi mafarkin a zaki, ba mai cutar da ita ba mai afko mata ba, to ana nuna mata masoyi da take so ko wani mutum da take so za ta aura ko wani wadda ta gani ta ya mata ko yake zuwa gunta, to ana nuna mata cewa yana son ta sosai, kuma la'alla zai zama mai mukami ne ko mai daraja ne a cikin al'umma.
Sannan kuma idan har mutum ya zama mutum ya yi mafarkin baƙin zaki, shi ma mun dawo kansa, to ana nuna cewa cutarwa ne za ta iya samun sa ta wajen wani rauhani, ma'ana irin abubuwa ne da ba a cika kallon su ba ko wasu halittu da mutane ba su saba ganin su ba, so zai cutar da shi. To ya iya bakin ƙoƙari ya zama yana yin addu'a. Sannan mafarkin zaki, kamar yadda muka faɗa, yana nuna mushkiloli da mutum zai fuskanta a cikin rayuwarsa. Idan mace marar miji ita kuma ta yi mafarkin zaki a cikin mafarkinta, kamar yadda muka faɗa, yana nuna masoyinta ne wadda zai aure ta ko mai santa, idan har musamman zakin ya zo gun da take ba faɗa da nuna cewa kamar an saba da shi. Sannan kuma zaki, idan mace tana ta addu'a Allah ya kawo mata miji na ƙwarai, sai ta yi mafarkin zaki, to ana nuna mata cewa in Allah ya yarda, in zakin fa bata ga ya afko mata da faɗa ko wani abu ba, to ana nuna mata cewa za ta samu wani miji wanda ya zama yana da wani sha'ani na rayuwa mai girma, ko kuma mai matsayi ne a cikin al'umma, ko kuma wani mutum ne mai ƙarfi a cikin rayuwarsa, ko kuma wani mutum ne da in ya aure ta, in Allah ya yarda, zai kiyaye darajarta tare da dukkan wasu wadda suke da alaƙa da ita. Idan kuma zakin ya zo kamar da hanya ta kamar firgitarwa ko kamar zai farauce ta, so wannan ana nuna cewa wani abu ne na gajiya ko damuwa zai dan same ta, sai ta shi ma wannan sai ta yi addu'a a cikin rayuwarta. To wannan domin gama da su. So mace kuma wadda take matar aure fa, idan ta yi mafarkin zaki, a mace wadda take matar aure idan ta yi mafarkin zaki, a shi mafarkin zaki yana nuni zuwa ga mijinta ne ita wannan mata, ko kuma yana nuni zuwa ga wani rikici da za ta samu da shi mai gidan nata. Sannan mafarkin zaki a cikin mafarkin matar aure yana nuni zuwa ga damuwa kamar yadda muka faɗa, ko kuma wani mutum wanda yake ƙoƙarin ya samu wani abu daga gunta, ma'ana ita matar kenan. In ya zo da niyyar alheri, ya zo da kansa yana ƙasƙantar da kai, zakin bai yi faɗa ba, to mutum ne da zai zo cikin sauƙin kai haka. In kuma mutum ne wadda in zakin ya nuna firgitarwa, to zai zo da ƙoƙarin firgitar da ita a cikin gidanta insha Allahu, sai ta ci gaba da addu'a. Sannan idan har mace ta yi mafarkin baƙin zaki a cikin ɗakinta ko kuma a cikin wani sha'aninta ko a ƙarƙashin gadonta, yana shigowa ko kuma ƙarƙashin wasu kayanta zaki, to wannan ana nuna mata wani abu, wani mutum ne da yake ƙoƙarin shigowa ya cutar da ita, sai ya zama ta yi ƙoƙari ta yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ta da wannan matsala. So sannan kuma macen da ta yi mafarkin zaki, so amma kuma ita mace ce wanda tana da ciki, ba mace ce haka kamar yadda muka faɗa a baya ba, to ita wannan mafarkin zaki gare ta ana nuna mata cewa wannan mata ne wanda kusan tana ɗan juwai, ana nuna mata wahalhalu da ɗan damuwa da za ta samu a halin tana cikin wannan ɗaukan ciki, ko kuma wani maƙiyi ne da yake bibiyarta. In ma misali ta san area take da mayu ko wani abu, to ta nemi magani. Sannan idan har mace ta ga ɗan zaki, ɗan matashin zaki haka a cikin mafarki, kuma a halin ita wannan mata tana da ciki, to wannan kuma abin ta ɗaga hannu ta yi godiya Allah ne, ta yi farin ciki, don wannan ana nuna mata cewa za ta haifi ɗa namiji ne, kuma wannan ɗa namiji ɗin zai kasance ma'abocin jarumta ne da kwarjini da wani ƙoƙari da kuma duk abin da yake ɓangaren jarumta ko himma ko wani kwarjini da ƙoƙari, wannan shine a cikinta. Kuma in Allah ya yarda za ta haifi namiji mai wannan sufar wanda zai zama a nan gaba zai zama a cikin sha'aninsa akwai wani abun mamaki a cikin lamarin duniya. Shi kuma saurayin da ya mafarkin zaki a cikin baccinsa, shi mafarkin zaki ga saurayi a cikin baccinsa, musamman saurayin idan har ya zama bai da aure, to wannan ana nuna masa cewa za a ɗora shi wani matsayi ne idan Mutum ne da yake da alaka da harkar matsayi. Abin da ya sa muke yawan faɗa, domin akwai wanda zaka ce zai hau matsayin, shi kuma zai ga ko ta kusa ko ta nesa bai da alaka da mulki, bai da alaka da sarauta ko wani mukami na al'umma. To shi wannan idan mutum ne da yake da irin wannan alaƙar zai samu. Ko kuma mutum ne wanda ya zama shi ɗin a bai da matsayin, to ana nuna masa cewa in saurayi ne mafarkin zaki, to ana nuna masa zai kusanci wani mutum mai daraja, wani ma'abocin girma da ɗaukaka. Sannan idan mutum ya ga a zaki wanda saurayi kenan, in ya ga zaki wanda ya saba da shi ba wani faɗa, a to wannan ana nuna masa cewa zai yi alaƙa da wani mutum wanda shi yana da kwaɗayin mulki, yana da kwaɗayin a ɗora shi muƙami, in ya ga sun saba da wannan zaki kenan. In kuma saurayi ne ya ga zaki yana ƙoƙarin afko masa, to wannan kuma ya nemi tsarin Allah, lalle wani maƙiyi ne yake neman afko masa. Sannan kuma idan har saurayi ya ga zaki yana ƙoƙarin faɗo masa, ko kuma misali a cutar da shi, to ana nuna masa cewa shi ma wata jinya za ta same shi, sai iya bakin ƙoƙari ya zama ya yi addu'a insha Allah. Sannan shi mutumin da ya yi mafarki, shi ba saurayi ba ne, ya ɗan data, ya fice mukamin samartaka, ya yi mafarkin zaki, to zakin kamar yana suna ta gwagwarmaya da zakin, to ana nuna masa shi ma wannan zai yi gwagwarmaya da maƙiyansa. In ya ka da wannan zaki ya fi ƙarfinsa, to zai fi ƙarfin maƙiyan. In kuma bai ga ya fi ƙarfinsu ba, to sai nemi tsarin Allah. Sannan idan ya ga zaki ya zo yana shafa kansu ko yana taɓa jikinsa, ko kuma dai zakin ya zo cikin nutsuwa ba tashin hankali ba firgitarwa, to wannan shi kuma ana nuna masa cewa zai samu wani amfani ne daga wurin wani mutum mai daraja ko mai matsayi, zai samu wani abu da zai amfane shi insha Allahu. Sannan in mafarkin zaki kai tsaye yana nuni zuwa ga ƙarfi na shaksiya, ƙarfi na a jikin mutum ko wani a taurarinsa Allah ya yi su masu ƙarfi, ko kuma wani a makamancin haka. Sannan mutumin da ya mafarkin zaki shi namiji ne kuma yana da iyali, to ko kuma matar sabon aure ne ya mafarkin ɗan zaki haka matashi, to shi ma ana nuna masa kamar yadda mata mai cikin can ne za a azurta shi da ɗa namiji wanda kuma ɗan zai zama a cikin al'umma yana da wani mukami. Wannan shine, wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya insha Allahu. Mu za mu nemi mu zama muna da na biyun wannan karatu saboda kai yayi yawa a wannan ɗaukar ɗin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.